Ke da laifin kashe ƙasar mu cikin talakawa da 'yan siyasa, masu kuɗi ko gidan sarauta dalla-dalla?
Bala baki.
Allah ya gata malam.
Mune wa Allah godiya.
Allah ya gata malam.
Mun kuma dawo wannan makaranta.
Allah ya gata malam.
Dalla dalla a cikin littafin Kitabu Siyasiya wa Umur Mulki.
Sosai kuwa. Allah ya gata.
In an yi daidai, In an yi kuskure, babu zaman kowa muke ba.
Mu faɗa. Faɗa za mu Zaman raw material.
A gurguje.
Allah ya gata.
Sako da muka faɗa kwanakin baya cewar ana ta kulla waya. To waya ta kullu.
A alifin ko?
Wa fi Jam'iyyar Alifu Kanawiya. A cikin Yawa muna da kunan jin magana.
Alkanawiya.
Mun jiyo duk wani ɗan alifin da yake buƙata a Kano, to ya ɗan saurara. An riga an kulla Waya ta kullu.
Saboda wayar waya ta kullu. Wayar waya ta kullu.
Ta fa kullu. To sai dai kawai ya kulla wayarsa.
Waya ya kulla wayar.
Ja karatu.
Allah ya gata malam.
Ja karatu.
Babun.
Ana nan an yi girgiza. Babban habasa malam ce ga wani babi.
Allah ya gata malam. Fi arkani siyasiyati.
Da zai yi jawabi dangane da rukunan siyasa dalla dalla.
Yau Allah ya gata malam.
Ga wani muke.
In ramaro material.
Ja karatu.
Su'alun.
Malam ce da tambaya ma zai fara.
Kam adada arkani siyasiyati wa ma hiya?
Rukunan nan na siyasan nan su nawa ne kuma menene su, in ji malam.
Jawabun.
Malam ya ce ga jawabi zai yi.
Arkanu ha sittatun.
Waɗannan rukunai na siyasa guda shida ne rakkin.
Wa hiya al-kazibu.
Daga ciki malam ya ce akwai ƙarya.
Wai wai.
Yawan kana cikin siyasa, duk farin gemun ka, in ma ka kasance mai yawan ma'abocin gaskiya ne, wai ka tsawon yayi ne.
Inda za ka yi gaskiya.
Inda za ka yi gaskiya. Ai, Duk mutumin da ba zai ƙarya a siyasa ba ma, in ji bature, ba zai lasin ba.
Sai ka ɗan taɓa abin. Wai.
An fi so ka faɗa a ta yaudara.
Wannan mimatu.
Da annabimanci.
Wai
Ka kirkira abin da babu, ka kulla wannan, ka kulla wancan.
Ce gidan wane da gidan wane a kaura.
A kaura. Duk siyasa ce wai.
Wal qazafu.
Daga kazafi, ka kirkira abu ka faɗa ba a yi ba, ka ce an yi.
Ba a yi ba. Wai wai wai. Wanni faqu.
Da munafunci.
Wai wai, babban abu.
Maza ya zama A siyasa harkar munafunci budget ake mata.
Allah ga malam. Ye.
Wane je ka guri kaza, zauna a cikin su, gashi kulla wannan, fito ma takara ta ganga.
La ilaha.
Ya zauna a jiyo.
Ya gama ya zuwa biya shi.
Ni na san daga dan autan mukami.
Allah ga malam.
Dan kan na san mai ko dai.
Allah ga malam.
Tsakan dare ke duro masa in yi Wani wannan siyasa in yi ji dim.
A masa haka.
To munafikin kan katanga.
Ya san an zo da bayani.
Mai gidan shi wannan dan siyasa ya san da duro wannan munafikin. Da rana yana gurin waɗancan. Da dare sai tsakar dare a karkara mal, sai tsakar dare sai yi ya faɗo.
dare ya zo ya kawo bayani. Wal gadaratu.
Da yaudara, ita ma muhallinta daban.
Wannan
In ba ka da wannan tsarin,
Wannan siyasa, wannan siyasa.
Kai ta faɗa ƙarya, ka ce eh ba eh ba ne, ka ce a'a kuma a'a ce ba a'a ba ce. Eh, wani Ga hasada, ka fara tsari mai kyau, wala Allah kai gwamna ne ko shugaban karamar hukuma, ka gaza komai, an zaɓo wani, wannan ya zo ya fara abin kirki, sai cizon yatsa ya zo maka.
Wala hasadu. Shi dan me ba a bashi?
Kai ta kulle-kulle da sauran ma'aikatan gwamnati da suke gurin, lalle sai an Ya mazan ƙasa.
Ana ta zagon ƙasa. Wai.
Hasada ke.
Wai.
Mugun ciwo.
Inna
Ba dan ina gudun kashe gonar malamai na ba.
Allah ya gata
Da sai in gaya musu da nafsi.
Allah ka tawa.
To dan suna nan suna ji.
Ba ka san ka shiga layin su. Kai ma ba su shigo naka layin ba.
Da sai in gaya Manu.
Kana ma ta fafutukar su shigo naka layin.
Sun ki shigo. An ce banda ni waye zai yi wannan fasara?
Tsoron layin suke.
Sun ce banda ni wala Ibrahim Khalilu. Ba ga ce ba.
Shugaban majalisa.
Yace bakin zai jawu.
Amma fasarar sai kai.
Sai na zauna da kaina.
Wa misalu haza.
Daga cikin misalin irin wannan hassada, in ji malam.
Malaki yahu Matawallen Maradun. Allah ga tuwala.
Ga kyakkyawan misali. Karo da hassada da Matawallen Muradin gwamnan Zamfara ya ci da hassada.
Wai wai wai.
Madabakin lazina amanu a Zamfara ne aka yi gwamna da ya gaya wa duniya ya sauka daga mukamin shugaban tsaro na jihar.
Allah ga Allah ga A kware kware yace ba zai iya ba.
Ce ba zai iya ba.
Na tuna, Allah ga tuwala.
Me ya faru?
Ci gaba.
An yi wani abu?
Ba abin da ake, Allah ga tuwala.
Gaiwa ta ci gaiwa.
Allah ga tuwala.
Haka ne?
Haka aka yi.
Gaiwa ta ci gaiwa.
Yawa.
Ya zo ya rushe ba shi da ko dan autan mukami.
Aka rasa.
Allah ya kawo Matawallen Muradin.
Ya zo fara shi.
Yanzu kai Matawallen Muradin, ana yi ma kallon jarumi.
Allah ga tuwala.
Kai rantsuwa.
Allah.
Sa shi ka ji tukuna.
Rantsuwa, Allah ga tuwala.
Duk ɗan Zamfara wanda ya ce yana son a kawo ƙarshen tsaro, ya faɗi yadda na faɗa cewa ni Bello Matawalle, idan ina da hannu Ko na sani ko ina jin daɗin abin da ke faruwa, ko na san waɗanda ke ƙulla abin da ke faruwa, kada Allah ya ban lamuni ko na saka ɗaya. Ina so tun daga Janar Ali Gusau har ƙasa kowa ya faɗa. A jihar Zamfara.
Gashi.
Gwamna.
Na ji, Allah gata malam.
Kana rantsuwa?
Na ji ba Allah.
Sai me? Ko baka ji ba ne?
Alƙara samun.
Kuma ji.
Duk ɗan Zamfara wanda ya ce yana son a kawo ƙarshen tsaro, ya faɗi yadda na faɗa cewa ni Bello Matawalle, idan ina da hannu ko na sani ko ina jin daɗin abin da ke faruwa, ko na san waɗanda ke ƙulla abin da ke faruwa, kada Allah ya ban lamuni ko na saka ɗaya. Ina so tun daga Janar Ali Gusau har ƙasa kowa ya faɗa. A jihar Zamfara.
Ka ji shi?
Na ji fa, Allah gata malam.
Yanzu Matawalle, me naka ne wa mutum uku rantsuwa?
Mutum uku.
Mutum uku da rak. Akwai wani a sama ya matsa sai ya kuɗi kamar sauran abokan aikinsa.
To.
Ko waɗanda ya gada.
Kuɗi ne kawai matsala.
Ya matsa sai ya kuɗi kamar su. Ɗaya kenan. Sannan akwai wancan na can ɗin su su biyu a jihar.
Na ƙasan shi kuma.
A jihar su su biyu. Su ne suka koma bayan gaiwa ta ci gaiwa, sun wa junansu barna.
Eh. An yi kwanciyar guzuma.
Guzuma.
Dan a kwance.
To yau Matawallen Maradun yana abin da ba za su iya ba, sai suka dawo suka ce sun haɗe. Ya za a ci dunduniyar Matawallen Maradun akan yunkurinsa na samar da zaman lafiya a jihar Zamfara?
Shi ne ba. Inda sun yarda yayi abin arziki a nan.
Shin menene aibin sulhu?
Allah ka tuna.
Gwamnatin tarayya, ke kike alhakin samar da tsaro a jihar Zamfara. Ba shi da ɗan sanda, ba shi da soja.
Sai ku Allah ka
Wani taliki yana yi alaba sai ta yi.
Allah ka tuna. Haka yake, Allah ka tuna. Haka yake, Allah ka tuna.
Kan da tafsirin ya gamsu cewar zaman lafiya ya fi komai gare shi.
Allah ka tuna. Allah ka tuna.
Za mu iya tunawa zamanin shugaba Umar Musa Yar'adua da ya so zaman lafiya da 'yan yankin ne da mutum dubu goma ya yafewa.
Kwarai, kwarai, kwarai. Mutum 10,000 ya yafewa. A wannan abubuwan an kashe kuɗi ya kai biliyan 30 Aka ci a ji daɗi kawai, Allah
Ga kuɗi. Biliyan 30. Ga aiki an ba su wayannan kuɗi.
Ga karatu.
Ga karatu, ga aikan yi, ga kashi 25 cikin 100 na abin da za a tono a ci daɗi lafiya sunan kuɗi.
mai, Duk dan dai a yi sulhu.
Wannan kuɗin su a ci daɗi.
A ci daɗi lafiya ko a Lagos ko a Abuja.
Mai shan mai zafi isha mai zafi, sanyi isha mai sanyi.
Mai shan mai Allah ya gata malam.
A dai zauna lafiya.
A fasa wannan A fasa.
A'a, karatu ne. A ce karatu ne.
A fasa.
A zauna lafiya.
Allah.
Umar Musa Yar'adua so yake a zauna lafiya. To idan gwamna, in shugaban kasa ya haka, me aibi?
Dan gwamna yayi.
Dan gwamna ya yi.
Gaskiya. Gaskiya, Allah ga.
Shikenan zai samar da zaman lafiyar da ya faskara a hannunku lokacin da kuka ce ya fi ƙarfinku da bakinku.
Allah ka tuma.
Matawalle.
Allah ka tuma.
Ka nemi ka bani kunya.
Ye?
Ka dinga mutum uku rantsuwa.
A'a.
Mutum uku rantsuwa.
Shi da ina da yi.
Me dalili? Talakawa na tare da kai. Malam mai dalla dalla ya gamsu kana abin da raw material.
Sosai kuwa.
Muna gaya wa talakawa raw material ɗin Zamfara.
Raw material ne suka gaya ma
Muna gaya muku gwamnan ku mai ci. Ku ci gaba, ɗiyin albarka na.
Allah ɗiyan albarka.
Ɗiyin albarka na.
Yau ba zan fare ka koma ne. Allah ga Allah Allah ga La'adali za
Wanga gwamna mutumin kirki na. Wallahi mutumin kirki na. Sakamakon hakan ji malam, sakamakon ji malam.
Kana raw material ala ra'ayi sulhu.
Muna tare da kai mu raw material kan maganar sulhu.
Yawa.
Gwamnatin tarayya ba ta yi maganin larurar ka ba, ka zaɓi sulhu a matsayin matakin gyaran larurar ka, muna tare da kai.
Yawa.
Allah shi riƙa ma.
Allah ka tuna.
Eh, Ga azumi ya dawo.
Allah ka tuna. To.
Ko?
Haka yake.
Bara ne kai sako na farko.
To.
Muna saƙonni guda biyu a Kano. Mun fara ga azumi, larura ta barke dan kayan mako.
Ɗan ƙwallon nan na tsami Allah.
Wai an yi wani mutum.
Eh, wai mai Wai mai siyan kayan, mai siyan menene?
Wai dila. Expire ko?
Mai siyan expire.
Wai dila gare mu a Kano, wai aikinsa sayan kayan expire ya sayar. Baba waɗa gundi, za mu zo mu ji ina wannan dila. Shi sana'arsa wai expire. Aka ka ɗan tsami, aka sha larura.
A Kano. Shi ne.
To bayan wannan akwai magana hauhawar farashi.
Yawwa.
Mu ba dan ina gudun shiga gonan iyayena ba.
Allah ga kuma.
Majabakin lazina amanu, sai mu gaya musu ga gurin da aka yi karatun aka ce tsagin dabino da azumi in ka ciyar ga adadi.
Allah ka Allah Sai kai ka aljanna.
Amma ka samu sifa a rayinka, sai wannan lokacin za ka ɓoye sukari, ka ɓoye madara a kan muran material.
Sannan za ka yi kuɗi. Allah ga
To akwai maganinku.
Yawwa.
Muhuyi Magaji Rimin Gado.
Yawwa,
Shi wannan mun yi dacen ganawa da shi.
Yawwa, yayi bayani.
Bara sun ɓoye sukari, ya shiga ya fatali da su, ya bankaɗo.
Bankaɗo, aka yi
Muna yi maka addu'a. Bari aka ji me yake cewa.
Yawwa.
Mu yi wani tanadi kai wa irin waɗannan al'umma masu ɓoye kaya?
Masu ɓoye.
An gaya mana sunan mutane uku, ba zan faɗi sunayensu ba. In ma suna yi, su tabbatar da wallahi ban na kama, wallahi rabar da shi zai. Wallahi rabar, to haka dokar ta ce. Dokar ta ce a rabar. Ba da mun yi niyyar rabarwa. Aka zo muka zauna da lauyoyi, muka ga larger percentage kayan da muka kama suna da yawa. Idan muka ba su, wato idan muka ba su kayan suka mayar da kayan, to zai fi akan mu ce mu raba da shi. Ba ma da lokacin za mu iya raba da kayan don kayan da muka kama da yawa. Amma yanzu abin da za mu rinka yi, mun ɗauki mataki, ba zan ma faɗa ba saboda ba na tsaye, ba zan ma faɗa ba, amma dai mun ɗauki mataki kala kala. Eh, za ka ga wanda ya ɓoye, in ba mu ce kakka sai da kayanka ba, wanda ya ɓoye don su tsada, in ana yi shekara aro aro yanzu an hana a Kano ko ba za a ƙara ba.
Ka ba kana tabbaci.
Ai to ai wancan ma ba tabbaci maka ba, kawai gani aka yi. To wanda ne wannan kowa ya sani, kuma kullum experience kake gara ka bari ka ga motocin da za ga fitilar round ce, daga bayan sai aka zo ana mai idan fara. Kullum ci gaba ake. To mu kanmu abinda muka yi shekarar ta wuce yanzu, abinda za mu yi wannan shekarar insha Allah ya bambanta. Yanda approach da lauyoyi suka yi mana, mun ga wata hanyar da za mu iya kaucewa iya shegen. Mun san abinci ya yi tsada. Wani zai ce, a to ai sanda suka yi daga baya abincin ya, yes, ka san an samu ƙarin hauhawar farashin dala, kuma yawancin kayan abincin nan shigo da su muke yi. Sannan kuma magana shinkafa ta an kubarwa ɗin duk an je an yi cuwa-cuwa da sauransu da sauransu, ga su nan. Amma abin da nake tabbatar maka da cewa ba za a yi wani mutum ya je ya ɓoye kaya kawai ya rinka waya nawa suka saya yanzu, to mun sayi mun yadda a ƙara, wala bai isa ba. Ko a cikin gidansa ne ko za mu yi, sai dai babu doka a ƙasar nan.
To ka ji shi.
Na fa ji, Allah ga tuwan, Allah ya taimake.
Muyi shi sa muke son matasa. Muhuyi ya san birni, ya san ƙauye.
Haka yake, Allah.
A da yana cikin raw material, ya ayyuhan nasu ne.
Allah ga tuwan.
Amma yanzu yana cikin ya ayyuhan mala'u.
Wato da ya sha ruwan zartsi, yanzu ko yana shan ruwa da chlorine, Allah ga A'a.
Har gafara kwaɗo ya sha. Na sani.
Allah ga tuwan.
Ana sai an kori kwaɗo.
Yanzu ya zo yana shan da chlorine.
Ba gani ba roba.
Allah ga tuwan gashi.
To da yake ya san rayuwar, ya ce a ransa dole ne sai ya ɗauki matakai. Muna addu'a Muhuyi Magaji, Ubangiji ya taya ka riko.
Amin.
Allah ya zama gatanka.
Amin.
Ya zama gabar da ku da Duk mutumin da yake da rayuwa da yunkuri na cutar da raw material a zamanin azumi, Ubangiji ka sa ka ce da Muhuyi.
Allah ga tuwan. Amin Allah.
Ko ba Ko ba Na Kuma ni ne Muhuyi addu'a in ya ci karo shi ya banka da shi.
Eh, ya ci karo da shi Allah. Ba ruwanka, Allah ga tuwan. Ba ruwanka. Ya banka da shi Allah, ya markaɗe shi.
Rayuwa na manu.
Allah ga tuwan.
Manta kai hatta gidajen man fetur.
Na tuna.
Daga an yi ɗan karatu, daga an yi saɓani, sai a juya lita.
sai Garkame, Allah ga tuwan.
Muhuyi ya ce su ɗin ma ga fili ga mai doki.
Dama haka ya kwanaki ma.
Ba za ka ji abin da ke cewa.
Ina damuwa da abin da yake damu wanda bai da shi, musamman mara ƙarfi, kamar aikin da muke a nan gidan, wanda ba yanda zai yi ya iya karɓa haƙƙinsa. Yanzu kana sannan zan baka abubuwa guda biyu misalai. Misalin man fetur da muka yi kwanan nan. Aka gani gwamnati ce take sayan man fetur da na mota ta da na injinan da ke zubawa. Ina kaga me yasa zan damu akan mai tsada in babu passion din na damu da mu? So ina son wanda suke ganin kamar muna karambani su gane cewa wani abu ne wanda ke da responsibility. Kuma bari in faɗa maka yau, in baka sani baka sani, duk hukumar da bata yi aikin ta ba za mu yi mata. Duk hukumar da bata yi aikin ta ba za mu yi mata. Ita doka abin da gaya mana kenan, section sashi na 9 na dokar ya ba mu dama, ƙarfin iko mu tabbatar da cewa hukumomi sun yi aikin da aka ɗora musu. Kuma ce duk agencies na gwamnati. To mu aje ma na gwamnatin tarayya. Wasu suna ganin cewa a gwamnatin tarayya yanzu kamar man fetur ai harkar gwamnatin tarayya ce. Amma in gwamnatin tarayya ta baka license ka zo ka operating mai, mu kuma ya baka fili a nan Kano? Kowa da yadda yake kallon tsarin doka. Ita doka an ka biyo ta ƙofar can sai ka biyo ta wancan. Saboda haka idan ka ce ka zo, to sai mu kalli wannan, dan me zaka zo ka ɓoye kai hoarding? To ai hoarding laifi ne a dokokin jihar Kano, to ba mu yadda ba. Ba mu taɓa kawai mu je mun ce license ɗinka ba daidai ba ne, ka je can ka riƙe license ɗinka, amma ba mu gidan banka tunda ai a ƙasar Kano aka yi shi. To ba mu yadda ba.
To ka ji mu.
Na ji fa, Allah ga tuwan.
Matashi.
Allah ga tuwan.
Baba Waɗa Gundi matashi. Waɗannan ma'aikatu, waɗannan al'umma da suke kawo kaya na bara gurbi a Kano, me ake ciki?
Yawwa.
Ku tara mu a karatu na gaba. Mu yi muna addu'a Allah shi ma jagoranci.
Amin, Allah ga tuwan.
Ba ma shakka, duk mutumin da ya ce zai shiga rayuwar raw material, muna addu'a Ubangiji Allah ka taimake shi.
Amin, amin.
Duk mutumin da zai kawo mana sauƙi, muna addu'a Allah ya taimake shi.
Amin, Allah ka taimake.
Kafin sannan muna addu'a Allahumma arzuquna wad dar wad daraja was sayyara wal aulad.
Amin. Amin, amin, amin.
Wake da laifin kashe ƙasar mu cikin talakawa da 'yan siyasa, masu kuɗi ko gidan sarauta dalla dalla